Malaman sunna suke gaya mana, wallahi, wallahi, wallahi hanyar sunna ita ce tsira. Fada da sunna, yaƙar sunna, rugurguje hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi bata ne, halaka ne, tabewa ne, kuma rashin albarka ne. Yanzu kaga sai ku bambanci. A gurguje, bawan Allah nan a ɗan zamansa farko ya fara mana bayani akan yaushe ma wannan aƙidar ta Kala Kato ta fara, da birbishinta da alamanta, da kuma irin martani da aka maida mata tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu da suka yi wani abu da ya so ya taɓa hujjiyatu sunna, ba a bari ba sai da aka maida martani, sai da ya kawo mana dalilai, wato lokaci lokaci guda shida har zuwa lokacin Maitatsine. Ba lokaci da zan maimaita su. Abu na biyu da malami ya yi bayani, ya kawo mana hujjoji, shahararrun hujjoji da 'yan ƙalaƙato suke kafawa don halakar da mutane da tabar da musamman jahilai waɗanda suke gindinsu ba su je makaranta ba, kuma musamman waɗanda ba Ahlus sunna ba, musamman waɗanda ba su zauna a gurin malaman sunna ba. Don da wahala ɗan ƙalaƙato ya dulmiyar da ɗan sunna, da wahala, saboda ai shi ɗan sunna ya ƙoshi da ayoyi, ya ƙoshi da hadisai, yana fahimta, yana kuma ganewa. Allah ya bashi rariya mai kyau ta fahimta. Sun yi da'awar Alƙur'ani shi kaɗai ya isa, ya kawo ayoyin da suke kawowa kuma ya mai da martani, kamar yadda suka ce Alƙur'anu yujammi' wa sunnatu tufarriq, wai shi Ƙur'ani shi haɗa kan mutane yake, sunna kuma watsa kan mutane take, baza kan mutane take. Ya ta kawo hujjoji da dalilai da suke nuna ƙaryar wannan magana ta su, dama mutane ne maƙaryata. Sannan abu na uku cikin dalilansu ya kawo qadiyatu tadwin sunna, maganar rubuta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, da shubuhohin da suke cewa ai ba a rubuta hadisan Annabi ba, ai ba ai kaza, ko an rubuta kaza kaza, ko Annabi ya hana ma a rubuta, da dai irin wannan maganganu duk malamai da martani. Abu na uku, gabar maganarsa ya kawo mana khuturatu wato adamu al'amal bis sunna, hadarin da al'umma za ta fada in ba ta yi aiki da sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ma malamin sai da kawo mana abubuwa guda biyar a jere da hujjoji da dalilai duk kunji. Abu na gaba, malamin ya kawo mana dalilai da suke tabbatar da lalle sunnar Annabi hujja ne, dalili ne a cikin Alkur'ani. Ya kawo ayoyi guda uku zuwa huɗu. Sannan kuma ya kawo mana wasu ayoyin da a cikin Alkur'ani Allah ya kawo su ba zai taɓa yiwuwa a yi aiki da su ba sai an haɗa su da hadisi. Ayatun fil Qur'an la yumkinu al'amalu biha illa bis sunnah. Ayoyi ne a cikin Alkur'ani wanda ba za a taɓa yin aiki da su ba, bai zai yiwu ba in ba an karanta hadisi ba kuma a yi sharhin hadisin su, don ba zai yiwu a yi bayanin su ba sai da hadisi. Yusikumullahu fi auladikum lizakari mithlu hazzil unsayayn, da sauran ayoyi da malam ya kawo. Allah ya masa rahama, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan a cikin abubuwan da malamin ya kawo suna nan da yawa, wato illolin ƙin aiki da sunna me zai haifarwa da musulmi, shi ma sai da ya kawo abubuwa guda biyar a jere. Musulmi za su faɗa kaza, musulmi za su faɗa kaza, musulmi za su faɗa kaza, da kuma damuwar da musulmi za su faɗa hatta a zamantakewar su, a auratayyar su, kamar misalin abin da ya shafi harkar auratayya, Qur'ani bai yi bayani dalla dalla ba. Abin da ya shafi harkar haila, jinin al'ada, shi ma Qur'ani dole sai da aka ɗauko sunna aka haɗa aka yi bayani. Sannan abin da ya shafi ayyukan aikin hajji dalla dalla, duk sunna ne ta yi. A nan malam na manta ban gaya ma ba, ai a aikin hajjin bana ko na bara, ai samarinka 'yan social media sun je aikin hajji, sai suka ga irin wannan 'yan ƙalaƙaton ya je aikin hajji. Ha, sai suka gan shi ya ɗaura ihrami, sai suka ga yana labbaik Allahumma labbaik, sai aka ha, ƙalaƙato yana hajji, ƙalaƙato yana, sai aka ga ya je Arfa, sai aka ga ya je Mina, sai aka ga ya je Muzdalifa, sai aka ga ya je ya yi jifa, sai aka ga ya je ha, ga kuma ya kama lasfika yana zagi duk hadisan da suka ce ai wannan abu. To me yasa je haji?
Tafasil majoratin aikin hajji, abin da ake aikin hajji, wallahi Qur'ani bai bayanin su ba, hadisin Annabi ya bayani. To in banda kun mai da mutane wawaye dolaye ba, yaya za ku yi haka? To yanzu ya ɗan Kala Kato zai je aikin hajji? Bata ce, za ku rinka ganewa. To dabarar da za ku yi, in sun gama ragargaje hadisan, sun sosoki hadisan, sai ku ɗauko hotonsu da ihrami kuma. Kuma kaga wai har da zuwa ya kwaɓe wannan kafaɗar ta hannun dama, ita ma ya kwaɓe ta. To daga ina? A wace ayar aka ce in ka sa ihrami ka cire kafaɗa hannun dama? Ba hankali, dabbanci. Kwangila ce kawai suka ɗauko su tada ƙura su yi su gama kawai. Kuma feltar shelter za mu fesa musu shi. Ka san shelter in ka fesa wa kwari fa da ka dawo sai ka tarar ne duk sun tafi. To sunna ɗin ita ce shelters ɗin da za ta halakar da su da ikon Allah tabaraka. Ya kawo mana shubuhohi na su 'yan alƙur'aniyuna, abin da suke kafawa da dalilai don su ainihin wato batar da mutane, irin su cewa Imam Bukhari ba balarabe ba ne da sauransu, cewa ai Imam Bukhari ma bai rubuta hadisin Bukhari ba sai bayan annabi da shekara 200. Haka na ji wani bagidaje yana faɗa 200 ba, ɗari shekara 200, gaja kaca dolo, baka ma san me kake yi ba, kana tona kanka asiri, ba ka da ilimi, ka je kai karatu. Allah gyara mana. Da ƙarshe malamin Allah taimake shi sai ya ce bare ba su a haka ba. Bayan wannan gumin da suka yi, bayan kisan da ya musu, to kuma zai yafa musu wasu tambayoyi. Ko da an ji wani yana motsa kafa haka, ko kafa tana ɗan motsi, ko yatsa tana motsi, to ku ce akwai sauran tambayoyi. A ina Allah ya ambaci salloli nan guda biyar sunan nakin su duka? Ka ji dai ana cewa azhar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, duka ne Qur'ani ya ambaci sunan su? Ba duka ba ne. To ya aka yi? Ashe kuna zuwa ku yi aro kenan, kuna shiga sunna ku je ku aro. Babu inda aka faɗa. Sannan wajibcin su kansu salloli guda biyar din da sunan su din a ina ne? Sai ce to su kansu tsakanin su sun sha bamban, su yan kalakata. Akwai wanda yake sallah uku, wani sallah biyu, wani sallah kaza. Haka ita kanta yin sallar, ruku'i, dagowa daga ruku'i, yin sujjada, tahiya, motsa dan yatsa, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, duka waɗannan tafasil na cikin sallah a ina aka same su a Qur'ani? Ku lura fa mutanen nan in kuka bi su addinin suke rushewa gaba ɗaya, addinin suke rugurgujewa gaba ɗaya. To in bai ba a yi sallah, in ba a bi waɗannan hadisai ba da suka yi bayani akan sallah, to gaya mai yadda za a yi sallah. Ya za a yi a yi ruku, ya za a yi sujada, ya za a yi me ake karanta a ciki? In ban da mutum ba yana da tosasshiyar basira, ka hana abi magana annabi, ka hana abi magana annabi, kai kuma ka zo kana ta surutu wa mutane, ka ce na annabi kar abi. To wannan bayanai da kake ta mutane suna bin ka suna na'am na'am, shi kuma daga ina yake? Kuma shi Allah da ya zo da saukar da alƙur'anin, da Hausa ya saukar da shi? Da me ya saukar da shi? Da Larabci ko? To tunda ka ce Qur'ani kaɗai za a bi, ai in ka zo me na ɗauko alaran ma ya ja maka baki ka fassara. Ha? To ya aka ka fassara? In dai annabi bai zai fassara mana Qur'ani mu ba, to kai ya za a yi dan wancan ƙauyen ka zo ka fassara mana mu? In ban da gaja ne kai ba. Ban sani ko kuna fahimta. Ai sai ka karanta Qur'ani ka tunda ai haka tsurarsa Allah ya faɗa ko? Ko ba haka ba ne ba? To wannan fassarar da ka mana, annabi ne wannan din, Allah ne ya faɗi wannan bayanin? Da Alƙur'ani ya ce haidu, kai kuma ka ce haila, to wa ya faɗa? Ya aka yi zama haila? Malam, ba mu yadda da bayanin ka ba. Ai ba Allah ne ya ce haida haila ba ne, ko ba haka ba ne ba? Alhaidu ya ce. Wannan kaɗai hujja ne, dalili da ya kamata ku gane mutanen nan batattu ne kuma bata suke kira kai. Mai haila me yasa ba ta azumi? Me yasa ba sa sallah? Maganar ramuwar sallah, mu duk mun tashi mun tarar da iyayenmu da kakanni da waye da sauransu tun asali ga yadda mai haila take. In tana haila ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, za ta rama kaza ba, za ta rama kaza ba.
Ba za ta shiga masallaci ba, za ta kaza ba. Waɗannan hukunce-hukuncen na mai haila daga ina? Daga ina? Ko matar ɗan ƙalaƙato ita ya take hailata ne? Wallahi ban gane ba. Ya taimaka ya mana bayani yaya maman suwa ne take hailata. Ina so ku gane wani abu guda, duk mutumin da ya yaƙi sunna wallahi ba mu daga mai gaba. Wallahi ko mu ko shi wallahi. Ko ba ku ji ba? Ko waye shi wallahi. Ga bayanai nan an zuba nan kusan awa 2. Bismillah, muna jiran amsa. In kai zagi ɗaya ko kai surutu ɗaya, wannan ya nuna ka nuna asalinka kenan. Kawo mana bayani, kawo mana sharhi. In ba ka ba ka rufe bakinka, ka ci kuɗinka kawai da suka turo maka, ka je kai harkar ka, ya kuma ka. Amma wallahi tallahi da awar sunna ta fa ƙarfin ku. Bi idnillahi ta'ala, insha Allah. Samari ku yi karatu, ku je makaranta, ku saurari ilimi. Idan ba ku gane ba ku tambaya. Yanzu bawan Allah nan wallahi inda ba dan uzurin lokaci da masu kallon mu sun zauna wajen awa 2 suna kallon mu, a duk duniya yanzu ake kallon mu, wallahi da zan buɗe ne mu ta fafata daga nan har 13 dare ko 14. Ni kaina wallahi, wallahi kun ga wallahi malam na taho da abubuwa na to amma bai zai yi ba wallahi. Wai kai in tambaye ka, wai kai in ka taɓa Saudiyan ne yaushe za ka sake dawo wannan? Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi. Ku yi ta bibiyan malaman suna, za ga ana bin su ana mai da martani a hankali a hankali a hankali. Su faɗa mu faɗa, su faɗa mu faɗa. Wa in udtum udna waja'alna jahannama lil kafirina hasira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.